أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وتركتم ما بما كنتم تقولون على الله غير الحق وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا في ملكه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين وسيد الآخرين. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله، على آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ikonsa ne da yardarsa da ganin damarsa ya gudanar da rayuwarmu har ini wannan na 16 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 4, 2023 in saha. ‘Yan uwa musulmi, mu sake gode ma Allah maɗaukakin sarki, wanda da ni'imomin shi ne ayyukan ƙwarai namu ke cika. Bayan haka, a yau za mu tashi akan ayar da Allah ke cewa wa man azlamu, ba mahi zalunci, mimman iftara ala Allahi kadhiban, sama ga wanda ya ƙirƙiro ƙarya ya dangana ma Allah madaukakin sarki. Aw qala, ko ya ce uhiya ilayya, ni wa amin wahayi, alhali wa lam yuha ilayhi shay'un, ba ai mai wahayin komai ba. Wa man qala, har yau da wanda ke cewa sa unzilu, zan sabkar da misal ma anzalallahu, misali irin abin da Allah ya sabkar. Wa tara walau tara izu zalimin, da za ka ga azzalumai fi gamaratil mota, cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basidu aidihim, mala'iku sun shinhiɗa hannayensu suna cewa akhriju anfusakum, ku hirkasan muna rayukanku. Mala'ika ke ciya al-yawma, yau zauna za a sakanta muku daga azabal hun, azaba ta walakanci, bima kuntum taqulun, da abin kun kasance kuna cewa alallahi, ga Allah, wanda gairul haƙi, ba na gaskiya ba.
Sannan wa kuntum an ayatihi, kun kasance dangane da ayoyin Allah dai, addalatun ala qudratihi, tastakbiruna, kuna girman kai. Wannan aya tahdidun ce. Ansitu wasma'u, ku saurara ko ku tashi ku bar mutane wuri, ba a jayayya da Alqur'ani, wala tanaza'u bil Qur'an. Allah ka sa mu gane. La ahadun azlamu, ba wanda yi zalunci, mimman kazzaba ala Allah, sai wanda yi ma Allah ƙarya, faja'ala lahu waladan aw sharikun, ya ce Allah yana da abokin tarayya wanda in ya gaji sai ya ce to kai to ka kama, ko yana da ɗa wanda yake aikawa wasu wurare. Aw idda'a anna Allah arsalahu ila nas, ko goba wanda ya kowa ƙarya sai wanda ya yi da'awar cewa Allah ya aiko shi inda mutane, alhali wa lam yakun arsalahu, Allah bai aiko shi ba. Ma za na fahimu fi hazihi al-aya? Me ya kamata fahimta cikin wannan aya? Mutum ne ana zamne sai ce Allah ya ce kaza, ko Allah na da kaza, ko Allah ya yi kaza, alhali kun baka hujja da dalili. Idza tabayyana annaka kazzabta ala Allah, to fa anta ahadul kazzabin. Idan ya bayyana cewa ƙarya kai ma Allah bisa ga abin da kace Allah bai ce ba, to kai ne kai kowa zama maƙaryata gaba ga Allah ranar tashi alkiyama. Kirista da ke cewa Allah na da ɗa, aka ba wanda ya yi zama azzalumi. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara suka ce Masihu ɗan Allah ne. A ƙarƙashin wannan sun zama maƙaryata, domin Allah bai riƙe ɗa ba. Mushrikai suka ce mala'iku su kuma ɗiyan Allah ne na mata. To kaga wannan duka bai dace ka jingina ma Allah ɗaya daga cikin waɗanga abubuwa guda uku ba. Sannan la yanbaghi laka, bai kamata gare ka lokacin da kuke tattaunawa tsakaninku da 'yan uwanku wajen hira, ka dinga kawo dalilai kamar ka san wani abu, kana ce ai Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce a bar kaza. Wannan gaskiya kuskure ne. To ba mai ƙarya, ba mai azzalumi, ba mai zalunci sai wanda ya ma Allah ƙarya. Aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un, ko ce ni yanzu annabi ne, ai wahayi ake min. Akwai wani bawan Allah da na saurara ya ce wai Allah ya yi ma ƙudan zuma wahayi bale shi. Don da ya ce wa auhallahu ilan nakhlin, Allah ya yi ma ƙudan zuma wahayi. To ai ba ce ta zo ta yi wa'azi ba, umarni ya bata, wahayi ne na ilhami, bi wuri kaza, sabka wuri kaza, hau ice kaza, kaza da kaza da kaza. Kogo to wai dan shi burumsar da mabiya ne sai kawo ga aya. To wai in Allah ma yana ma ƙudan zuma wahayi, to shi fa saboda haka na ai shine ababun aula, ba ɗan ƙarami ba. Yalla muna fahimta. To yanzu shine Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala ce la taktarru bil dugat wal awwam, cunkoson jahilai ka shirude ka, yawan su da cunkoson suka shirude ka. Yanzu waɗannan da ya tarsuwa ya musu wannan magana dugati ne da awwam. Yanzu inda wallahi akwai almajirai ƙwararri sai ce a ba haka aya take ba, war kake ni ba haka, ilhami ne kogo. To kaga yanzu in ya ɗauki siyakin cewa an yi ma ƙudan zuma wahayi, kenan ƙudan zuma ma annabi ce ke kogo, saboda yana son shi zan annabi. Allahu akbar. Wato ka tsaya inda Allah ya tsaye ka. To yanzu shi yanzu ya kai inda ya kai annabi. Sheikh Bashiru Ghana ya ce wata rana su suna cikin Ghana sai sun gaji an ce wani ya kai annabi ana maulidin. Yanzu shi ya kai annabi, ya wuce malam, ya wuce shehi, ya wuce wali, ya kai annabi. To yanzu in ya karanta ga aya au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un, ko ya ce ni an yi mini wahayi alhali ba yi mai wahayin komai ba.
Abin da ya yi saura cikin wahayi, ru'yatu salih, maholki na ƙwarai. Amma lokacin da annabi, tun mutuwa annabi, wahayi ya yanke. Ummu Aiman, Abakar Siddiq ya ce ku je mu je mu ziyarci Ummu Aiman yadda annabi ke ziyarata. Abakar Siddiq suka tashi suka zo yin ziyarar Ummu Aiman, sai ta hoshe da kuka. Sai suka ce mata, ai abin da aga annabi inda Allah ya yi. Ta ce wallahi ba tana kuka annabi ya mutu, a wahayi da ya yanke. To yanzu ka ce ana mai wahayi, to sai ni Allah ka datar da mu. Ikrima da Qatada sun ce wannan aya ta sabka ne bisa ga Musailamatul Kazzab. Ka san shi da annubuwata, kawai shi kawai ce shi annabi ne. Umar bin Khattab ya ce ni nisan maganin ka a tun yaushe. To kaga tun su lokacin su fa ake da'awar annabta ƙarya tun zamanin su. Akwai wasu baya baya, shi wani malami ya ce shi annabi ne, ita kuma wata mace ta ce ita annabi ya ce, da ya ji labarin sai zo ya armike ta. Kaga annabta ta ɓaci kenan. Malam, ka koma ma Allah. Shi yasa muku son kuyi karatu. Yanzu duk wanda ya karatu da an zaka mai doga shi ba sai ce kai wannan gaskiya ai ko mai adalci wa khataman nabiyyi ne ko ba ka ya ce ba?
Haka.
Cikon annabawa wa imamul mursali. To yanzu kai ka karanta an ce ma annabi an cikon annabta da annabi Muhammad, yanzu wani ya yi da'awar shi annabi ne, kana kallo ne da kima saboda Allah. To ire-iren waɗannan bayanai su ne idan ka zo kai hau mambari kai wa'azi a kai, sai a waye gari a ce ka zo ka ɓaci malamai. Gaskiya in wannan shi ne ɓaci, wallahi mun bata. Ka ce kai annabi ne, ni na da binne masu yan halbe ka, duk ba musulmi ne kashe ba, ya yi ridda. Allah ka sa mu gane. To wannan bayani na biyu kenan. Ko wanda ya ma Allah ƙarya, ko wanda ya ce an mai wahayi. Wa man ƙala, ga wani shaidani na uku nan ya ce shi ma sa unzilu mislu ma anzalallahu. Ya ce ai irin abin da Allah ya saukar sama annabi, ni ma na ya saukar da shi. Ka gani ko? Ya yi da annahu yu'aridu ma ja'a min indillahi min alwahyi mimma yaftarihi min qawli. Ni ma yanzu irin abin da annabi Allah ya sauka sama annabi sa unzila mislu. Su irin waɗannan mutane idan mun koma cikin suratul Anfal aya ta 31, wai za tutula alaihim ayatuna qalu qad sami'na ay law nasha'u la qulna mislu haza in haza illa asatirul awwalin. Yace wai idan aka karanto alqur'ani wahayi sabko, sai su ce mun ji, amma da mun ga dama mu sai mu da irin wannan. Saboda lokacin da wahayi ka sabka sun yi kwamiti, su ma suka zaɓi waɗanda za zuwa ƙasar Faris da su yi karatu, su zaka su ƙalubanci alƙur'ani. Alƙur'ani bai ƙalubalanci gare su. Na'am, ya ce walau tara, wallahi da za ka gani azzalimuna fi gamaratil maut, a cikin magagin mutuwa shine sakaratihi, wal mala'ikatu basitu aidihim bidarbin, lokacin da kahiri mutuwa ta zo mishi, shina cikin wannan magagi mutuwa, wal mala'ikatu basitu aidihim, sai mala'ika ta ce ba ni rai, kai hiddiran ka bani. Akwai aiki ko ba yi? Kaga dan malam na son ka fahimta, sai ka ma ɗan guntun bayani lokacin da Ƙabila da Habila suka yi wannan gwagwarmaya, har Ƙabila ya ce zai kashe Habila, ya ce to ni wa in ka shinhiɗa hannunka dan ka kashe ni, ni ba zan shinhiɗa nawa hannu dan in kashe ka ba. To irin wannan shinhiɗa hannun An yi mana aro ne, ibara ce. Sai mala'ika zai ka ce ranka nake so, ba ni in ta yi, ban da lokacinka. To haka musulmin da ya mutu akan shirka ko ya mutu akan sabon Allah, lokacin da rai zai ita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ji ana kurihi fartu, kakku barin kowa ya shigo. Wasu mutum biyu mun yi jiya lokaci guda da su likita ta bayan ruwa, sai aka yi mun ɗiba ɗaɗali. Ɗai yana zamani ɗiya ne na jiya ta yi, yana kalmar shahada, Allah amshiran shi. Suna nan ba'ari ne, kamar yanzu ina ganin shi kwanci bai da lahiya, dogo ne, wari kyakkyawa kuma la cizo, ya yi aikin gwamnati, ya yi retret, ya mutu da kalmar la ilaha illallah. Ɗiyan na kuka, tsoha ci misa kuka, dubban ku ya cika da imani za kuka, kuka mi za kuka. Amma al'akharu fa innahu kahinun wallahi hatta rabadatuhu. Ɗayan boka ne, wallahi sai da aka ɗaure shi sannan ran hita, sai likitoci suka ɗaure shi bisa wannan gado sannan ran shi hita. Aka tambayi matar ta ce wallahi boka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yanzu ina ganin su magana ganin yau an yi shekara 10 wa, amma ka anni arahuma amami alani, kamar wallahi yanzu ina ganin sufofin su gaba gare ni. To lokacin da wannan ya zo mai ce mai na zake ka kare bokanci, to ba ni da in ta yi ba su du aidihim, ba ni rai kana zaɓen wasa ne. Allah ka shirya da Allah. Shi wa mala'ika in ya zo an karewa ranka sai ya ɗauke shi. Ka shi da rai zai yi, ya ce walau tara iz ya tawaffal lazina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, a cikin suratul Anfal aya ta 50. Yace lokacin da zaka gani mala'iku na amsar ran kafiri, yadribuna wujuhahum wa aydihim, suna ba su kashi, su buge su ga wasu, su buge su ta baya. Yace bidarbin lahum hatta takhruja anfusuhum min ajsadihim, su buge su bugun da sai rai da kan shi ya cikin jiki. Wali haza yaqulu akhriju anfusakum, ku hirka samun ranku. Wa zalika anna al-kafir idza hattadara basharahu al-mala'ikatu bil azabi wan nakali wal aglal was salasila wal hamimi wal jahimi wal ghadabur rahmanur rahim. Da mala'ika ya zo shi kadai sai ya ce mai albishirinka. Ya ce wani irin albishir? Sai ce bil azab, azaba na can tana jiranka, wannakal da ramuwar gayya, wal aglal da takunkumai, wasalasil da sarƙoƙi, wal jahim da wutar jahimiya, wal hamimin da ruwan zahi, wa gadabur rahmanur rahim, ga hushin Allah mai rahama mai jin kai. Tun nan ya san da rana ta lalace mishi. To haka musulmi mai sabon Allah, wallahi idan ka mutu akan sabon Allah haka za a yi. Ba dai ka ki bari ba, haka za a yi. Fi hadha alwaqt fatatafarraqu ruhuhu fi jasadihi. Lokacin da mala'ika ya kare wannan magana, tsoron da zashi da firgita, rai sai shi wace cikin jiki, shi karkasa, shi tarwace cikin jikinka. Wa tab'abal khuruj, ta hitowa.
Fatadribuhu almala'ikatu hatta takhruj arwahuhum min ajsadihim qa'ilina lahum akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqq. In mala'ika kwancin kwana bugai, yana bugunsa sai rai shi warwace cikin jiki, sai mala'ika ce kirkasarai ka bani, yau za a sakanta ma da azabar walakanci da abin da ka kasance kana waɗi ma Allah ba gaskiya ba. Me yake waɗa ma Allah ba gaskiya ba? Ƙa'ilan annallahu lahu waladun aw lahu sahibatun aw ma ashbaha zalik. Cewa Allah na da ɗa, ko Allah na da mata, ko Allah na da ɗiya mata, ko kaza ɗan Allah ne. Azabal hun. In an ce azabal hun, gayatul ihana, makwar walakanci. Yace kama kuntum tukazzibuna ala Allah wa tastakbiruna an ittiba'i ayatihi wa inqiyadin lirusulihi. Kamar yadda kun ga kasance kuna ƙaryatar da ayoyin Allah, wa tastakbiruna an ittiba'i ayatihi, kuna masu girman kan bin ayoyin Allah, wa inqiyadin lirusulihi, da ƙin jayuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komi musuluncinka, idan baka jayu ba zuwa koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ta'budullaha ala harfin, kana bauta ma Allah akan ma'ana shakka, au ala jahalin, ko kana bauta ma Allah akan jahilci, au ma radita bi risalati Muhammad, ko baka yarda annabi Allah ya aiko shi ba, baka jayu da al'amarin Allah ba, baka nisanci girman kai ba, to anta ma'allazina yu'azzibuhumullahu fid dunya wal akhirah. Za ka kasance a cikin kafiran da Allah zai musu azaba duniya da lahira. Ya zo cikin hadisin Muslim, hadisi na 2900 da ainihin 58. Hadisi ne mutawatir fi kayfiyatul ihtidar al-mu'min wal kafir inda al-mauti. Kaifiyar yadda mutuwa za ta zo ma kafiri ko mumini. Wa hiya muqarraran inda qawlihi, tabbataccen magana ce wurin hudin Allah, yusabbitu Allahu allazina amanu bi qawli sabit.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Na'am, hasbuk. Yusabbitu Allahu allazina amanu bi qawli sabitin fil hayatid dunya. Allah madaukakin sarki yana tabbatar san mummune da tabbataccen zance cikin rayuwar duniya da lahira. To miye tabbataccen zance? Inda al-ihtidar, lokacin da mutuwa ta zo ma mutum, zai cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga qaulus sabit kenan. A wannan lokaci ne sai ka ce cikin rayuwarka ga mutuwa, ga itaji kuma na gina hawa biyar, duk ban daɗe da niyo amarya ba, ga na sai mota mai lumfashi, kuma na ga alamar dai mala'ikan nan gashi nan tsaye. Mala'ika ce mai to diba can, sai ya diba. Mi ga gani? Ce wallahi ga wani etaji ta na zinariya. Ce to naka nan. Ya ce ai to ka daji ka ce kaza, ce ga wasu ce na suwa na ce hurul ayin na ce naka nan. Shi kenan sai rai ta bai da labari. Allah sa mu ne. To amma kahiri wa a ce mai ga mazaunar ka can wuta, ruwan zahi, azaba, ramuwar gayya, kaza da kaza. In kuma wanda wurin ɗiba rai za a mai azaba, ita za ta kankare mai zunuban su, shi kenan ya dace. Sai Allah shi ta babbakakkan duk zunubin nan sai an ɗebe shi, kai ta wahala.
Ta mirɗaɗɗe ne a rasa ciwon, a yi serum a ɗebe, a sa wanga a ɗebe, ta wahala. A ga wanga ciwo sai an magance sai wani shi kamu, sai an magance sai wani shi kamu. Allah shi dinga gallaza maka azaba. Kana mutuwa duk an yaye zunubi. Yake sai a ce to shi wanga an kare shi, aljanna za shi. A sai da an kai ɗiba rai dai zunubin bai kare ba, sai a ce to ku bar shi a cikin kabari. Musulmi kenan mai sallah, sai a sa cikin kabari, sai kabari shi mace shi duk a wasu ne sai sun karba. Kakin mala'ikun su zo a gilla za mu yi azaba cikin kabari. Sai zaka su yi mai tambayoyi, shi ba da amsa. Sai Allah adiba adiba kwafi ne akwai sauran ɗan zunubi zunubi, sai su su a dinga yi ma azaba sai lokaci ya yi. To yanzu iza ma tabna adam in kada min in kada amalu illa mimmi. To sai zan kai sadaqatul jariya, ka gina masallaci. Wallahi in kana da kuɗi ka gina masallaci, ka gina rijiya, ka sai littattafai, ka kai masallaci ayi karatu, ka gina itace, ka gina madarasa islamiyya. Sai lada wannan tana iske ka cikin kabari. Duk an kai kamar salwa daga yini, to sai a ɗebe wani kaso na zunubi sai a yahi ma. An fahimta ai? Duk lokacin aka ɗauki littattafan an kai karatu, sai a ɗebe wani kaso a yahi ma. To ana cikin wannan har a yahi zunubin ka shi ƙare, shikenan kai ka tashi kiyama salum alum aljanna direct. Awwaladun salihan yad'u lahu, ko kuma dan ƙwarai. Ina za a samun dan ƙwarai? Babin tambaya. Shi dan ƙwarai shi na ga zama na ƙwarai da kai ne ko uwaye ga gina shi? Eh, baka sa ɗanka makarantar Muhammadiyya ba, bai yi boko ba, ya zaka duniya summun bukumun umuyun, warja inda Allah summun bukumun umuyun. Ya zai ma addu'a? Babu su. Ranar tashi alkiyama sai ɗan ya ci kwala ka gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce wallahi baba bai sa ni makarantar Muhammadiyya ba. To kai kuma shaidanin da an ka sa ka kiya, shikenan an kare da kai. An ka za ka makaranta ka ti zuwa halbin tsuntsaye, ka zo zuwa haƙa guru, zuwa kama kuregin ne. Wai wani wai zai karatu, wai shi wallahi sura biyu ga wahalsai. Ka san godin ne na kula uzu babba ce da kulhuwan lahu. Ka san kula uzu babba, kula uzu ran falaki. Yanzu saboda Allah in tambayi ku, wanda kulhuwan lahu da kula uzu ran falaki ga bashi wahala, to ina an kai su tabbate da ko kul ya ayyuhal kafiruna? Shin wanda bai iya kulhuwan lahu ba, ya za shi shi mu uban shi addu'a in ya mutu? Wallahi ba muna faɗi dan mu more ba ne, abin takaici ne gare shi. Ta ishu ma'an nas, kana rayuwa tare da mutanen da la ya'lamuna shay'an min kitabillah, komai cikin alqur'ani ba sani ba. Wa tusalli ma'ahum, kai sallah tare da su, wa ta'ishu ma'ahum, kana rayuwa tare da su. Wa yazunnuna annahum alhaq, kuma wallahi su ke zaton su akan gaskiya. Kai da ka sauna abu, kai ashe dani baka san komai ba. Wace rayuwa ce wannan? Wallahi wani bai iya kama sallah ba. Kana son ka zan kamar wanda mala'ika zai zo shi buge ka ya ce ba ni rai, akhriju anfusakum. Turidu an takuna misalul kafir.
Kana son kai musulmi ka zan kamar kafiri? Bai da za a ɗiban ran kafiri a ɗibi ranka haka nan. Ayyi insanu anta, ba ka yi kanka hankali. Ko ka aza shi Allah tun da kake bahaushe, in ka zo gyara ma za shi. To sai Allah ce wala qad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Wallahi al'amarin cire ran ɗan adam ba abu ne mai sauƙi ba. Shi rai tun daga aka yi wa ake fara jaro shi har shi kaga makwargo. Lokacin da kana mutunan ƙwarai, ka san ƙur'ani, kana sallah bisa lokaci, sallah irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana sadakar ɗan abin da ke gare ka, kana umarni da kyakkyawa, kana hani da abin kai, wallahi za su zo su sa ainihin ceto irin nasu wurin ɗiban ranka, suna yi ma mala'iku a ɗanyi dai sannu sannu. Amma kaga wannan za'atun garkan a zaka a garke ka ce sai ka ba da rai. Sai Allah ce wala ƙarshe itin muna furada. Haƙiƙan Allah ce kun zo muna ɗai bayan ɗai. Kama khalaqnakum awwala marratin, kamar yadda na halicce ku horko, wa taraktum ma hawwalnakum wara'a zuhurikum, abin nan da mun ka baku na jin daɗi kun bar shi bayan bayan ku. Wa ma nara ma'akum shufa'a'ukum, masu ceton nan naku ba mu gane ku tare da su ba. Allazina, waɗanda za'amtum kuka rai annahum su fikum shuraka, cikin ku dai abokanin tarayya ne. Yau laqad taqatta'a bainakum, yau zumunci ya yanke tsakaninku. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, abin nan da kuke rayawa ya ɓace muku. Yau duk mai rai cewa akwai wanda zai yi mai wani alherin da zai taimaka mai ya sa shi aljanna ko ya sa Allah shi yahe mai, to Allah ce babu shi. To me ake nihi da kun zo mun ɗai bayan ɗai? Kowa ya zo da nashi laihi gaba ga Allah, cap ya yi tsaye. Kowa ya zo da nashi alheri gaba ga Allah, cap ya yi tsaye. Allah ka sa mu zo ci alheri. Ko dalla ba ka zuwa da ita lahira. Tun wurin mutuwa ma za ka nuna kai baka zo da ko ba ka tafi ba da korila ba. Kaga shi yaro inda an kaye shi za ganin ya damƙe hannunsa inda lola da tugo kenan na zai in tarsuwa. Sa'an nan sai jariri ya daɗe haka, yanzu haka shi ka zakwa shi tarkiya na zo in tarsuwa. In ya mutu sai ce to kun gani, sai shi ma nuna haka na ta yanda Allah ba ta da korala ba. Haka za ka koma inda Allah ƙadgo ba ka ciya da tan da Allah sai ayyukanka. Cikin suratul Kahf Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna furada.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Yace ku fahimci wani abu, za ku bijirowa gaba ga Allah ɗai bayan ɗai.
Sai ce laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwalu marra. Kun zo muna yadda muka halicce ku farkon halitta, ba takalmi, ba sutura, ba kaciya. Aisha ta ce ma Annabi Muhammad, yanzu za a taruwa gaba ga Allah, mutane maza da mata? Annabi ya ce wallahi al'amarin ya yi girman da za ku kula cewa wanga namiji ne ko mace. Kama bada'anakum na daban ne wannan. A'adnakum wa qad kuntum tunkiruna zalik. Kamar yadda muka fara ku, za mu maida ku haka nan, kun kasance kuna musun haka. Wannan sannan wa tastab'iduna zalik, kuna nisantar da wannan. Sai Allah ya ce muku wa haza yawmul ba's, yau wannan ini iri ne na kiyama. To ba ka ƙi zuwa wa'azi ba, ka ƙi zuwa makaranta, ka ƙi gyara da Allah, kana tattarsa dukiya. Min aina kharajta min as-suq, aina tazhabu ila as-suq. Ka buɗe compte bancaire, ka tarsa duniya gaba da baya. Sai Allah ya ce wa taraktum ma hawwalnakum wara'a zuhur. Duk abin da ka tarsuwa ka zo ka bar shi. Yace daga ni'ima da dukiya da yara da gidaddaji duk ka bar su bayan bayanka. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari anna Rasulullahi qala, annabi na cewa ya qulu ibn Adam, dan Adam na cewa mali mali, dukiya ta ce, dukiya ta ce. Wa hal laka min malika, ai baka da daga cikin dukiyan nan taka illa ma akalta, sai abin nan da ka ɗanci, fa afanaita, ya ƙare, aw labista, ko ka sa tuwahi, fa abalaita, ka tsuwatar da su, aw tasaddaqta, ko kai sadaka, fa amdaita, ka iza ta can lahira. Wannan su ne dukiyarka. Shi kenan dukiyarka. Ka iya sa shaddan metar jika 12 misali, sai kullum da ɗan tishin jika, kai dai da kuɗi su ƙare. In ka zo yanda mai nama sai ka ce a baka na jika, kwaɗai jiwa na ko wallahi kana da kuɗi sa tuwahin ƙwarai, ci abu mai kyau. Domin shi Allah ce man harrama zinatallah, wane ne ya haɗa hana ƙawar Allah wanda ya hirka samma bayunsa? Ya ce ai ita ta masu imani ce cikin rayuwar duniya. Duk wani kahiri da ka ga yana jin daɗi shawo mota, albarkar musulmi yake ci. Sannan kiyama ta mu ce ba tasu ba. Annabi ya ce wallahi inda duniya tana daidai, tana da valar daidai da hihiken sabro, da kahiri bai sha ruwa a cikin ta ba. Kenan hihiken sabro ya yi duniya inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ma siwa zalika fa zahibun, wanda ba waɗanga ba za ka tahi, wa tarikuhu linnas, za ka bar mutane. Wa ansana al-ahibba'u ba'da ashrin wa sirna izaman baliyatin. La dara lil mar'i ba'da al-mauti yaskunuha illa allati kana qabla al-mauti baniha. In banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Yace ƴan uwa sun mance mu bayan kwana 10, mun kasance izaman baliyatin, ƙasusuwa da sun ka rududdige. Yace babu gida ga ɗan adam wanda zai zo shi zamna sai dai wanda ya gina kakin shi mutu. Idan ka gina shi da alheri, zaman zai daɗi. Idan ka gina shi da sharri kuma, zaman ya ɓaci. Yace ɗan adam shina gurance-gurance, alhali ya san cewa barin yi ma Allah aiki shine ya alheri kin yi ma Allah aiki. Saboda haka nan mai Riyadus Salihin ya ce inna lillahi ibadun futana ɗallaƙu duniya wa khafu fitina, nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lil hayyi watanan ja'aluha lujjatan wattakhazu a'malu salihan fiha sufuna.
Ya ce Allah na da bayu masu hankali, sun ba duniya takarda saboda fitinar suke jin tsoro. Sun yi nazari, sun zamna, sun yi control, sun ga duniyan nan ba wurin zaman mai hankali ba ne. Yanzu akwai mai ɗaga hannu ya ce cikin gidansu ba ta mutuwa ba? Eh? Kenan duniya wurin zaman mutum ce, ba wurin zama ba ce. Amma ba mu hana ka ciya ka biɗi kuɗi, ka biɗi abinka. To amma ka san cewa wallahi jirgi za ka biɗa mai ƙarhi, ga tekuna an shinhuɗa, ka aje jirginka wanda za ka tsallake ya. To wane jirgi? A'malun salihin, kyakkyawan ayyukan su ne jiragenka. Wani malami ya ce shi ba mutuwa shi ke jin tsoro ba, zangon lokacin da za a turbuɗe ka kakin ka tashi kiyama. Wane aiki ne ka yi ma Allah maɗaukakin sarki wanda radda za ka mutuwa a ɗauke ka a je a turbuɗe ka an ƙare da kai, zangon da za ka ci daga wannan wuri zuwa tashin alƙiyama mi ka tanada? Fatazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Kai guzuri da zagin mutane, da ci mutane mutunci, da ƙin son addinin musulunci, da ƙin son musulmi, da shi zaka zo a cikin kabari ka tunkari wannan tahiya shekara dubu nawa da saura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To annabi ya ce maluka ma akalta fa afnaita, wa ma labista fa ablaita, wa ma tasaddaqta fa amdaita. Amma wanda ba wanga ba, zaka tai ka bar shi kuma zaka bar mutane. Allah ka ba mu ikon yin kyakkyawan ayyuka da dukiya. Sai ce wa ma nara ma'akum shufa'a'ukum allazina za'amtum annakum fikum shuraka. Ko shuraka. Abokanin tarayyar nan ta ku, Allah ce ban gansu, suna ina? Ina su Lata, ina su Uzza, ina su Mannata salisatul ukhra? Ba mu gane su ba. Ina waɗanda ke kirarin cewa ku dai ba ku da matsala, kiyama mu za mu gyara muku, suna ina? Duk sai Allah ya tambaya ainahum. Wannan tambaya taqari'un lahum wa tawbihin ala ma kanu takhazu fi dunya min al-andad wal asnam wal awsan, zannina annaha tanfa'uhum fi ma'ashihim wa ma'adihim. Yace wannan zargi ne saboda wannan da suka riƙa nan bayan duniya, suka riƙi gumaka da kishiyoyi wa Allah, zaton cewa waɗannan za su gyara musu rayuwarsu duniya, sannan za su gyara musu rayuwarsu ranar tashi alƙiyama. In kana sammal ma'ad, wai su in ma can ranar tashi alƙiyama akwai makomar da waɗannan sun iya samar musu inda Allah, sun yarda waɗannan sun iya samu musu inda Allah. Wannan wanda kake ganin ya ce ma kai zamanka lahira ba matsala ko? To wai su ne wai in kana sammal ma'ad, wai in ma can akwai wata makoma wadda suna da wani ɗan kaso a ciki, to babu matsala, ku ta ciwa ku in an gazo sai su ɗan ce to suwa ne da suwa ne suwa ne, dama can duniya mun ce za mu ɗan gyara muku, yanzu ku komo bayana. Ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Mu mun taba ji, mun taba ji. Kuma aljannar ga kaji fa tana can rufe fa. Mai gadi an ba shi umarni aka ce mutum da zai zakwa ka buɗe mai ƙofa shine Annabi Muhammad. Annabi ya ce ati babal jannati yawmal qiyama fa astaftihu fa yaqulu al khazin man an fa aqulu ana Muhammad fa yaqulu bika umurta alla aftahu li ghayrik. Annabi ma an yi zuciya buga ƙofa a ce kai wane? Ce shine Annabi Muhammad. Sai mala'ika ya ce to gaskiya tun da an ka bani kilan wannan wuri aka ce kai in buɗe mu kowa in ba kai ba. Aina allazi za'ama annahu yastati'u fil muhashar An ya'khudhu filanan wa filanan wa filanatun wa filanatun wa yadkhuluhum aljannatu bighairi hisabin wala al'azab. Wane ne wanda zai zo kiyama in annabi sai ya buɗe kowa a buɗa mai? To kai kana da incin ka zo ka shiga aljanna, ka tai da wannan, ka tai da wannan, ka tai da wancan, ka sa su aljanna, ka yi su mogan ka zai iya kan Nijeriya da Nijar na da aka biya da moto a wuce da ƙwaya. Allah ka datar da mu. Yace idza kana yawmul qiyamati taqatta al asbab, ya ce wanzahal batil. In kiyama ta tsaya, dangantaka za ta yankewa kuma ƙarya za ta gusha. Ba yadda za kai ma Allah ƙarya kiyama. Kai malami ƙarya, wallahi ba kai ma Allah ƙarya kiyama. Wanzahal batil wa dalla anhum ma kanu yaftarun wa yunadihim ar-rabb jalla wa ala ala ru'usil khalaiq aina shuraka'i allazina kuntum tazumun. Allah zai kira akan kanun halittun duniya, aljannu da mala'iku da mutane, sai ya ce ku masu bautata ma wasu allola, ina abokanin tarayya ku kasu mu gani. A cikin suratul Shura, wa qila lahum aina ma kuntum ta'buduna min dunillahi hal yansurunakum aw yantasirun fakubkibu fiha hum wal gawun. Kaga gawu shi ma wajen annabi zai shiga. Gawu dan wuta na. Na ga kun yi dariya ba ku gane wanda aka gawu, to bari muna zuwa za mu muka bayani ne. An fahimta yi. Allah ce ina suke, aina shuraka'i sun yanzu yansurunakum, sun iya taimakon ku, auyanta su ko za su taimaki kansu. Allah ce za mu kifar da su wal gawun da gawu. Ka san duk wata kalma tana da asali. Ka san wanda gawu wanda bai san addini ba kuma ya ƙi tambaya kuma yana ta sallah cikin mutane sai yan gawu. Kun yara yanzu annabi ya ce hadisul kursi, Allah ce i'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ka san ni kakin ka bauta min, in baka sani ya zaka ka bauta min? Sai baka san Allah ba sai kana ta sallah. Gawu kake ko ba gawu kake ba? Eh, yanzu abin ga ba portable na ba, akwai na ƙwarai akwai mugu. In ni zo ni dan birni dan waye, in an ka bani wanda abba na ƙwarai na sani ko ban sani ba? To ga ruwa sai ma a sa mai ado ado a ce ai wanga ai wance ne. To haka gawun addinin musulunci shi. Sannan wa junudul iblis ajma'un. To wannan shine bala'i da ainihin attattare da wanda ya yarda da wani Allah yana bauta mai. Dangantaka za ta yanke kenan. Sannan kuma wasu ne kai bi ba Allah ba, sai Allah ya ce a cikin suratul Baqara aya ta 166, iz tabarra allazina tubi'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Ya dalili?
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين
In sun ka shiga wata suna ita To kuma cikin Suratul Ankabut aya ta 25, inna mattakhazu min dunillahi awsana mawaddatan bainakum.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم مودة بينكم في الحياة الدنيا.
في الحياة.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا.
ومأواكم.
ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Haka ne. Yanzu sai ka bi wani ba annabi ba, wani ka bi haka mutu baka komo ba, sai an ka mutu aka je kiyama, sai ce istabarra allazina tubi'u min allazina tabau wa ra'awul azab wa taqatta'a bainahum al asbab wa qala allazina tabau law anna lana karratan fanatabarra'a minhu kama tabarra'u minna. Waɗannan da an bi za su neman kuɓuta da waɗannan suka bi su, domin sun ga azaba sai dangantaka ta yanke. Wa qala allazina taba'u, sai yan biya sai su ce law anna lana karratan, wallahi da muna da ikon komawa duniya, fa natabarra'a minhum, mu kuɓuta ga waɗannan, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka ce mu wallahi mun barranta da gare ku. Sai a zo kiyama, shikenan, ba na bi gaba da na zo kiyama sai zan kusa gare kan yi tsaye, sai mu kewaye shi, sai ce istabarra allazina tubu, sai ce ba gaskiya na ka muna nan. To yanzu ana ta cece ku ce fara'ul azab, sai sun ga azaba, fa taqatta'at bihim al-asbab, fa qala allazina tabalu anna la karatan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna ko kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, sai ce wa ma hum bi kharijin minan nar. Duka ayyukan da kun kai, Allah ce za mu nuna musu, sannan mu mai da su kamar kun yi hasara, sannan wata kuna ciki ba za ku hita ba. Kaga wanda ya dan taba sabo sabon Allah, ka bayar ka bayar, zai shiga cikin ceto na Annabi Muhammad da ceton salihan bayu da ceton waliyai, har Allah zai yi ceto. To amma in dai kai sake ka bi wani, to ma hum bi khariji minan nar, su suna nan. Yalla muna fahimta matsala. Ka mutu dan zunubi zunubi dai an dan saka can wata an sai a ɗebe ke ka. To an nan sashi. To amma wallahi summa tallahi, wallahi in ka bi wani ba Annabi Muhammad ba, wallahi ba ka hita da cikin wutar jahannama in an sa ka shiga. Wallahi summa tallahi, in ka bi wani mutum ba Annabi Muhammad ba, wallahi in ka shiga wuta, Allah ya ce wa ma hum bi kharijin, wallahi ba ku hita. Ga aya nan ta cikin Suratul Ankabut, inna mattakhastum min dunillah awsanan, waɗannan da kun ka riƙa koma da bayan Allah gumaka ne, mawaddata bainakum, soyayyar da tsakaninku, fil hayatid duniya, nan duniya ne. Summa sannan yawmal qiyamati, ranar tashar kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashe na kafirce ma sashe. Wallahi ni ban ce ka bi ni ba, wallahi ni kai kace in bi ka. Wa yal'anu ba'duhum ba'dan, sashe na tsine ma sashe. Allah ya tsine maka albarka kai da ka batar da niya, shi kuma ya ce Allah ya tsine maka albarka kai ka bace da kanka, saboda Allah ya aiko Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Ko ba Allah bai ko Annabi? Wa yal'anu ba'duhum ba'dan. Surutu ya yi yawa, sai ya ce wa ma'awa kuma nar. Allah ce to ku bari, ba a surutu kiyama, makoma su wuta jahannama. Wa malakum min, yau babu wanda ke ceton ku. Mushriki kenan. Allah ka raba mu da jahilci. Kakkai suke ka bi wani in ba Annabi Muhammad ba. Annabi kaɗai za ka bi, kai koyi da Annabi Muhammad.
Komi naka ya zan irin na Annabi Muhammad. Sannan za ka samun tsira ranar tashi alƙiyama. Amin ya rabbil alamin. Ka san bayani na Alƙur'ani in ya zo da dalilin shirka, da dalilin wasu abubuwan da mutane ke ganin daidai ne, to dole a kaurara, dole a hito hili a gaya mutane gaskiya. La takhafu, kar ka ji tsoron laumata la'im, zargin mai zargi. Saboda biyan wani akwai hatsari ciki. Tara dukiya baka nemo da zaka gyara addinin Musulunci, akwai matsala ciki. Yana dole sai ka koma ma Allah subhanahu wataala. Allah ka sa mu gane, Allah ka shirye da mu. Abin da muka karanta daidai dacewa ce daga Allah, kuskure kuma ƙarancin ilimi ne. Allah madaukakin sarki ya hidda shi daga cikin rayukanmu. ‘Ya'yan uwa, muna tawassali a wannan majalisi, har akwai ɗan uwa wanda ba za mu ƙin yi mishi addu'a ko da yaushe ba. Yana neman wani matsayi can ne Nijar. Allah madaukakin sarki ya sa wannan matsayi idan ya same shi zan alheri ga mutane. Yaro ne matashi mai hankali kuma mai son mutane, mai son addinin Musulunci. Sannan 'yan uwa masu neman abin da suka ci tare da mu, muna roƙon Allah, Allah ya yassare mu kowa, kuma Allah ya yi buɗi na alheri. Dare na Lailatul Qadr da ake rarraba al'amura, Allah ka rarraba mana alherai da yawa, ka gyara zuriyarmu, ka albarkace ta, ka gafarta ma iyayenmu. Akwai yan uwa masu taimakawa cikin wannan tahiya, muna fatan Allah war suke taimaka, Allah ya taimake su. Sannan muna kira ga matasa, abun da a'ala gare mu shine mu san cewa wannan ƙasa da muka zo neman dukiya muka zo. Ku yi hattara, ku ji tsoron Allah. Shine daren sallah ka tarsa kuɗi ka zo ka yi shegantaka, ka sha giya ko ka sha shisha, ko kuma da sahe ran sallah ka ci a la plage, ka zo ka yi fasikanci, ka dawo kuma ka je wajen kiɗe-kiɗe da raye-raye da gunduwe-gunduwe, duk ka ɓata ɗan azuminka. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka bari, kakka iske ka tafi. Ka yi wata guda kana ibada, ka yi tarawih, ka yi tahajjud, ga azumi, kana zuwa tafsiri, kana karatu Alƙur'ani, kana zikiri la ilaha illallah, kana salati ga Annabi Muhammad, kana astaghfari, ka zo a yi addu'o'i da kai na alheri. Sannan dare guda da wuni guda duk ka je ka ɓata ladan nan. Wallahi ka ji tsoron Allah. Yanzu wannan ya tar da gashi, sai daren sallah sai ya zo shi aski, shi ya ce ma Allah, annabin ka ya hana, amma sai na yi. Ban ga aski ne na sallah, wallahi sai na cashe, na bar guntuwa, na yi tare-tare, na sa fari, na sa ja daura, na yi kaza. Allah, duk wanda ka ga dama ka yi, na ƙi bin annabinka. Ai ba to ni na faɗi. Wallahi da ka yi kuɗin da za ka zuwa ka yi wannan shegen aski, kuɗin da za ka zuwa ka zo shaidanin nan da za a gayyato ka bi jaka 5 ka shiga, dan na san shana nan ta yi. Wallahi kama uwarka ko babanka, duk ka ɓata azuminka da kallon ɗan kaza ko da zuwa kaza. Wallahi azumin ka lalata za shi gaba ɗaya. Saboda ka ji tsoron Allah. Duk inda kake, in kana kallon mu da sauraron mu, ka ji tsoron Allah. Allah ka sa mu gane. Subhanaka Allahumma bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.